Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai lura da cewa lokacin hajji na karatowa, kuma da dama wasu suna umara, wasu masu dawo. Akwai ɗan tambihi da nake so in yi bisa lura da wannan bidiyo da nake gani yana yawo, na ga wasu suna ta ɗan tsokaci akai, duk da ba yau ake tsokaci akai ba. Nakan ɗan ji irin wannan tsokacin sosai a gurare da dama, musamman ma masu maulidi suna kafa hujja wajen cakuɗuwan mata da maza a lokutan maulidi, tunda daga cikin sukan da ake wa su 'yan ɗariƙa game da abin da ya shafi maulidi akwai cakuɗuwan mata da maza. To sai ka ji suna cewa ai a ɗakin Ka'aba ma ana samun cakuɗuwan mata da maza a lokacin ibada. So ina so zan ɗan yi jawabi game da wannan hukunci saboda lura da aikin hajji na karatowa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya rubuta sunayenmu cikin waɗanda za su je aikin hajji. Allah muke roƙo ya kira mu kamar yadda yake kiran bayinsa zuwa wannan guri mai albarka. So me hukuncin cakuɗuwan mata da maza a harami a yayin da ake gabatar da ibada ta ɗawafi? So babu dalili da ya zo daga shari'a da yake nuna halascin cakuɗuwa tsakanin mata da maza a ɗakin Ka'aba, babu shi. Sai dai Allah, amma misali in yawan mutane ya bayi zuwa ga an cakuɗu ɗin, so wannan ana yin afuwa a kai. Amma asali babu inda aka shar'anta a shari'a da ya nuna haka. Duk da kasantuwar shi taro a ɗakin Ka'aba wani al'amari ne da yake da kama da tashin kiyama, tunda tashin kiyama kaga babu batun maganar sahun mata daban, sahun maza daban, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa za a tashi mutane tsirara. Har na Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu maza za su dinga kallon mata kenan, suna kallon tsiraicin juna a gaban Allah a ranar kiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha, to ana ta kai wake ta kaya, al'amarin ya wuce tunanin a tsaya ana kallon al'auran juna ko ana kallon wake kusa da juna, al'amarin ya wuce wannan. To duk wanda ya ji wannan ɗaki, to al'amarin tunanin mace tana kusa da shi ko kuma tunanin ya ribaci wani abu na jikin mace, to wannan al'amari ya wuce wannan al'amari. Saboda me? Waje ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika shi da kwarjini, kuma duk wanda ya je wajen tabbas zai ji cewa ya zo wani guri wanda yake baƙo ne. Shi yasa Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Shi yasa Allah kuma ya gargaɗe yake cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqu min azabin alim. Wanda ya nufin yin ilhadi, yin wani abin da Allah bai yarda da shi ba ko zalunci, bai ma niyan aikata laifi ba, ka sa ma a ranka kana so ka saba wa Allah a wannan guri, to Ubangiji ta'ala ya yi alƙawarin yi maka azaba a ranar kiyama. To kaga wanda Allah ya ma wannan, to ai baka buƙatar cewa sai ka mai wa'azi ko ka mai tsari ga yadda zai yi a wajen ko kuma aka san wani al'amari haka. Don haka al'amari ne da kowa yake ta kanshi a wannan guri. Da haka shi yasa za a ga ta tawafin ba za a ga jami'an tsaro suna yawan kusawa ba, suna da tsaye wuraren da ya kamata a ce suna ba da kariya, amma wajen tawafi ba ruwansu da kowa. Al'amari ne da ya shafi ka tsakaninka da mahaliccinka da yake nan. Abu na biyu, asalin tambaya, ya asalin ɗawafin yake tsakanin mata da maza? To mace tana iya yin laifi ko kuma tana iya kaiwa ga laifi idan ta matsa cewa sai ta kutsa cikin maza domin zuwa ta taɓa ɗakin Ka'aba. Domin akwai waɗanda suke irin wannan, su suke sai sun taɓa jikin ɗakin Ka'aba. Wannan kuma ba a lizimta wa musulmi taɓa Ka'aba ba, ya ishe ka kai ishara da hannunka haka. Ishara da hannu ya ishe ka. Hatta Hajarul Aswad da ake zuwa a taɓa ta, ishara da hannu in ka samu dama ne ka taɓa, idan baka samu dama ba ya wadace ka kai ishara da hannunka. To kun ga kenan babu buƙatar mace ta kutsa cikin maza ta yi wannan, bare kuma a ce ba wai wannan za ta yi ba, tana ɗaukan selfie ne ko tana ɗaukan video. Kaga wannan al'amari ne da ya fita daga tsarin ibada ya koma wani abu na neman duniya ko kuma wani abu na neman burgewa ko wani abu makamancin wannan. Ya kamata mutane su sani cewa fa wannan guri ya bambanta da kasuwa, wannan guri ya bambanta da gidan biki, ya bambanta da gidan suna, ya bambanta da layin siyasa. Waje ne da ake motsinka, kowace irin motsi ibada ne. To kaga mutum idan har kowace irin motsi ibada kake a wajen, To me kai ka ɗaukan waya kana ƙoƙarin sai ka kutsa? Kamar yadda misali kuke ganin ita wannan yarinya tana ta kutsawa tsakanin maza, tana ratsawa. To kaga wannan bai halatta ba a shari'a. Ibn Baz rahmatullah alaihi yayi karin jawabi game da cewa sahun mata na dawafi, maza su ne a gaba, mata su ne a baya. Kamar yadda in ana sallah a masallaci za ka ga sahun maza na gaba, sahun mata na baya. So haka nan wajen dawafi shi ma mata su ne a baya, za su ringa yin dawafin su, ba su da buƙatar taɓa ɗakin Ka'aba, dawafin ake buƙata. Kamar yadda Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Kaga dawafi ake buƙata. To saboda haka kaga wanda zai je ya wuce abin da ake buƙata, to zai kai zuwa ga wani babi da Allah baya so. Da haka kamar yadda Ummu Salma da Nana Aisha radiyallahu anha suka yi, ya tabbata cewa suna na Aisha suna dawafi da ita da Ummu Salma a bayan maza ne, ba sa kutsawa cikin maza kan cewa sai sun je sun rungu ɗakin Ka'aba ko so sai sun taba. Babu inda musulunci ya halatta wannan. Saboda haka ya kamata a ce mun kula da duk wani abin da yake sha'anin ibada ne, hatta zuwa da mutane suke suna bidiyo ana yi musu addu'a. Wasu ma abin ya shafi har wasu masu da'awa ma. Mutum ya je tsaya jikin ɗakin Ka'aba wai yana addu'a, Allah ya ba wa Najeriya zama lafiya, Allah ya ba mu shugaba na gari, ana ɗaukan sa a bidiyo a yada. Shi fa addu'a da ka ji an ce, idan ka yarda da inda ka fahimci me ake cewa addu'a, ba za ka yi haka ba. Domin manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. To duk kuma abin da aka ce ibada ne, to wani abu ne da ke tsakaninka da mahaliccinka, ba tsakaninka da mutane ba. Wani salo ne da wasu suke amfani da shi domin gamsar da wayanda suka ɗauki nauyinsu su yi aikin hajji ko umara, ko kuma wani salo ne da ake ɗaukan sa wasu suke ɗauka su je su yi amfani da shi wajen neman followers ko kuma neman engagement da sauransu. Wani al'amari ne da aka ce ibada ne. Idan ka roƙi Ubangiji, baka buƙata sai ka sanar da mutane cewa ka roƙe shi ga irin roƙon da kai. In ma mutum da ya buƙaci kai mai addu'a, wannan addu'an ma idan ka yi ta ma ba tare da ya sani ba, ta fi karɓuwa. Hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'an da za ka yi wa ɗan uwanka bi zahiril ghaib, wato alhali bai sani ba, wannan addu'a ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Addu'an da za ka yi wa Najeriya alhalin 'yan Najeriya ba su sani ba, wannan addu'an ta fi karɓuwa fiye da a ce kana addu'an mu 'yan Najeriya muna sanin kana mana addu'a. Addu'an da za ka yi wa shugabanni tsakaninka da Allah, saboda wane shugaba ne yana kyautata wa addini, yana kuma ƙoƙari ya ga ya sauke haƙƙin talakawa, sai ka yi masa addu'a a Ka'aba tsakaninsa da Allah, tsakaninka da Allah ka yi, alhali shi bai ma ji wannan addu'an da kai ba, to ta fi karɓuwa fiye da a ce ka sa bidiyo kana addu'a domin a ce ka yi addu'a, kai mai kishin ƙasa ne, kai mai kishin shugabanni ne, ko wani abu makamancin wannan. Ya kamata mai avoiding wannan cikin ibadar mu. Akwai buƙata. Za mu ga cewa galiban wayannan abubuwan sun fi faruwa da mutanen mu 'yan Afirka. Za ga galiban wa'inda ba su ba, ba su cika irin wannan ba. Za ga mutanen da suka je, za ka ga cewa ba za ka ga wani bidiyo yana yawo mutanen mu wasu ƙasashe sun je suna irin bidiyo suna yaɗa ba. Za ka ga cewa abin da suke ibadan da suka je shi suke mai da hankali a cikinsa. To lura da lokacin aikin hajji ya kusa, na ga ya dace in fara wannan faɗakarwa saboda masu zuwa aikin hajji kar su je su yi hasaran kuɗaɗensu. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala abin da yake buƙata shine, wato abin da yake buƙata a gaya a wajen shine girmama sha'air ɗansa. Ka girmama sha'ira ta Allah subhanahu wata'ala, tunda Allah ya ce a cikin Qur'ani yake cewa wa man yu'azzim hurumatillah, kaga wanda ya girmama hurumin Allah kenan. Gayar abin da ake buƙata a aikin hajji shine girmama hurumin Allah. Idan kana sallah, gayan abin da ake buƙata a sallah shine khushu'i, allazina hum fi salatihim khashi'un. Idan kana azumi, gayar abin da ake buƙata a azumi shine kamewa daga ci da sha da kuma kallon abin da Allah bai haramta da faɗan abin da Allah bai yarda da shi ba. Haka nan idan ka duba zikiri, abin da ake buƙata a zikiri shine buƙata ta abin da ya shafi natsuwa. Duk wani nau'i na ibada za ka ga gayar abin da ake buƙata a cikinsa, misali sallah, khushu'i da sauransu. Sadaka ana bukatan sadaukarwa da sauransu. Duka irin wayannan abubuwa ne da muka saba yin maganganu a kansu a cikin Wato ainihin karatuka da kuma wato ainihin me ake cewa faɗakarwarmu na yau da kullum. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ibadun da muke zama karɓaɓɓiya. Ubangiji Ta'ala muke roƙo ya kuma ƙara ɗaukaka addininsa, ya ƙara kare mu daga riya da kuma yin abubuwa da za su jawo lalacewan aikinmu a lokacin da muke dan neman yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.